Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya mana. Lokaci ya yi da ya kamata mutanenmu su ci gaba da bincike sosai. Matsala dukan abin da ya shafi gefen na wani ɓangare na ilimi ko, to ba amfani da tunani na a'a, ana amfani da ilimi ne a warware. Kuma in ba ku yi ƙoƙari kun ɗora kanku a kan wannan gadar ba, wallahi tallahi ana gina muku ta molanka ne kawai. Kuma kowane irin abu na rayuwa, the first thing you need to have or you need to know in a cycle of living, you need to be educated. Second thing, you need to understand. Third, you need to learn. In ba ka da wannan fa, ba wanda zai zo ya maka. Kuma mutane za mu ta tafiya ne akan inda aka yi daban, inda muka yi daban. In kai rashin sa'a ka haɗu da wanda shi ma bai san inda aka yin ba, kuma ya rasa nuni maka da inda aka yi, kaga duhu na dukan mene? Duhu. You understand? So ba ma abin da ya shafi gefen crypto but no matter how you live your life, you need to live with those that are ahead of you in any aspect of fahimta, in any aspect of abubuwa, in any aspect of gogewa, in any aspect of rayuwa that you understand they are more far ahead of you in experience, intelligence, patience, understanding why, then you learn from waɗannan mutanen. Yes, shi yasa zaka ga abubuwa da suke faruwa a rayuwa, zaka ji iyaye, sorry, mafi yawanci iyayenmu su zaka ga suna ƙoƙari wajen koya mana abubuwa tun muna ƙanana. Yanzu in a common sense, mafi yawancin iyayenmu mata ba su je makaranta ba. You understand? Ba su yi aikin likitanci ba. Ba su da wani na'ura da zai iya nuna musu wani abu. Misali, amma za ka ga in yaro yana jariri, in yana kuka, sun san me yake damun shi. Za ka ji wata tsohuwa ta kalle shi, za ta taɓa, za ta sa hannunta, sai ta ce in wannan maɗaga ne a samu kaza da kaza a kwaɓa a sami a kan gefen maɗaga. In kukan ya ƙi ya ci gaba sosai, wata za ta ce a'a, ba ma maɗiga ba ne, abin da take zargi kaman ciki. Sai ga ta sa babba hannunta haka tana ɗan buga cikin, in yi dandan sai ka ji ta ce a samu garafuni a sa masa. In wani abu ya faru ko ya cika kuka yana mutsu-mutsu, sai ka ga wata ta ce a'a, ke wannan yaron naki fa yana fama da kurga, ki samu dauri kaza ki dafa ki dinga tsoma shi a ciki. You understand? They learn and have that experience from those people ahead of what? Them. Sun nema sun samu akan mutanen da suka fi su sani akan haka. So haka iyayenmu maza. Za ga uba yana so ya koya ma ɗan shi wani tarbiyya, abin da yake fara yi sai ka ga in sun je Juma'a sai ba shi ₦20 ko 10 ko 5. Muna yara sai ya ce je ka sa asusun masallaci. You understand? Za ga uba ya ba ɗan shi ₦20, sai ya ce baba me zai yi? Ce ka siya ma ƙanwarka wani abu ka tafi mata da shi gida a maimakon tsaraba. Yana koyar da shi wani abu, wani abu. So you must learn. Har in mutanen da ba su da advance of knowledge kamar yadda muke da shi yanzu, har in mutanen da ba su da irin yaɗuwar ilimi very close to us, range ɗin is very close na neman ilimi suka iya wannan, ina ga kai, ina gani? Ya za mu yadda mu tsaya a ɗora mu akan molanka? Ya za mu yadda mu tsaya a ɗora mu akan irin na uku kwabo da shi ake yaƙan mu a gefen siyasa, da shi ake yaƙan mu a gefen kasuwanci, da shi ake yaƙan mu a gefen mu'amala, da shi ake yaƙan mu a gefen abubuwa mabambanta na rayuwa? Saboda in a siyasa ne, sun san irin mutanen da suke jagoranta. Har gobe a siyasa mutum zai zo zai kalli tsabar idonka ya ce in na ci zan maka titi, zan gyara maka wutar lantarki, makarantanku za a daina yajin aiki, zan yi ƙoƙari in gyara gefen ilimi. Shi ya san ƙarya yake yi ma, kai ka san ƙarya yake ma. Amma a samu wanda zai iya ɗaga hannu ya ce to ranka ya daɗe, kaza shekara kaza da ya wuce an samu irin wannan abin, akwai lokacin da aka cire wasu kuɗi adadi kaza, ina ga lokacin ministan wuta a wannan lokacin wane ne, amma har yanzu ba a yi gyaran ba, kuma wannan ka kawo mishi reference. Duk me zai baka daman yin haka? Wallahi ilimi ne.
Ilimi ne. To yanzu mun zo abin da ya kasance kamar irin gefen Pi Network ɗin nan, Sidra Magrel Alkhairi. Sai ka ga wani abu ya fito. Maimakon mutane su bi abin, su je su nemi ƙarin sani. So sai ka ga abin ya zo ya mana wani iri. Amma dai in Allah ya yarda wannan ina ɗan yi ma mutane shimfiɗa ne kawai yanda za su ƙara zage dantse su yi ƙoƙari su yi abin da ya dace ma kansu gaskiya. Saboda an zo gefen da za ka ga ana ba wa mutane freedom. Saboda you don't need to depend on somebody. Kar ka yadda, try to build yourself by yourself, to yourself, within yourself. Shine when you build yourself by yourself, to yourself, within yourself, you are building an empire in baka sani ba. Kana gina wani gagarumin guri ne because ka kiyaye mutumin da yake da siffa na haƙuri. Bari ka ji abin da philosophers, psychologists suka faɗa akan mutanen da suke da irin ɗabi'a mabambanta, amma ɗabi'an guda biyu ne. Na farko sai aka ce dukkan mutumin da kuka yi faɗa da shi, kuka rabu baran-baran, wasu ma suka ce maybe har da uwa ka ubanka, aka rabu, aka yi zage-zage, aka cin mutunci, maybe ma kun iya tara mutane a titi. To an ce wannan mutumin ko ba daɗe ko ba jima za ku iya dawowa ku haɗe ku ci gaba da rayuwa. Za ka ji mutum yana haba ai wane yanda ka san zuciyar shi ya yar kare ya ɗauka. Ka ji mutane waɗanda suke da ilimin ɗan adantaka. Za ka ji ana haba ai wane yanda ka san ya yadda zuciyar shi kai, ai in ni ne har yau tunani har yau ba ruwa ko a lahira ba za Allah ya dare. Misali za ka yi ta ji irin waɗannan mutane suna wannan magana. So irin wannan affair ɗin more especially ya fi faruwa within kamar ma'aurata. Wasu ma za ga har a layi abin ya faru, an yi baran-baran. A hankali yana ɗan matsawa, yana ɗan matsawa, kafin ka ankara sai ƙara ganin su tare. Kafin a ankara sai a ce eh ai to yanzu an yafe musu, ta daɗe a gida, ya kamata a ƙara kaza ko a yi kaza yanda dai shari'a ta shari'anta. Sai ga kuma sun dawo sun ci gaba da zama. So wannan mai wannan siffar shine kuma very worst. Sai suka ce kuma duk mutumin da ya rabu da kai cikin murmushi da dariya da fara'a, haka kawai ka daina ganin shi. Maybe ka ɓata mishi rai bai nuna maka ba. Maybe kana ta yi mishi abu yana ta tara ka. Ka gane irin wannan? To in ya juya ya barka ba faɗa ba zagi, wani ma bai san me ya faru ba, ba cin mutunci, har abada ya barka kenan. Ba zai dawo gare ka ba. Kuma za ka dinga jin shi maybe shi ma a ɗabi'a, maybe a gefe na zamantakewa. Za a ce wane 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 fa ai wane ni kan yashi. Tun ranar da ya zo nan gurin muka ɗan yi wasa da dariya ya tafi shi kenan bai ƙara dawowa. Wane wance fa, wance kai ko wance ina wane? Za ka ji tana siffanta cewa wallahi ni ban san me na mishi ba har yanzu dai wane gashi ba faɗa ba zagi ba cin. So haka za ka yi ta ganin abubuwa suna faruwa. Muna dai ta fatan Allah ya sa muna fahimta kuma ta inda za mu iya ganewa kawai. Amma akwai abubuwa da dama wanda ya kamata mu yanzu in ka kalli gefen nan na harkar mu ɗin nan ko na space ɗin nan, za ka ƙaru da abubuwa sosai in ka natsu. Wallahi in ka natsu za ka ƙaru da abubuwa sosai. In kuma kana bincike za ka yi ta kallon abubuwa na al'ajabi na ban mamaki. Shi yasa nake ta insisting 'yan Pioneers Academy and GCB Promoters ya kamata mu yi kan mu zauna redundant fa. Wallahi tallahi kan mu zauna. You need to seek for knowledge. Saboda abin yana tafiya da ilimi ne. You understand? So kuma you must seek for it. Sannan ba wani wanda zai zo ya ce ai wane da kaza kai ko da baka yi kaza ba. In ka ji ana da kaza kai da baka yi kaza ba, baka sani ba ne. In ka sani ba za ka yi ba. Saboda an ce ɗinyen makaho, na taɓa yin update shekara 2 ina ganin haka ne ko biyu ne, ɗinyen makaho na ce ta nuna a hannunsa. Na yi mana update mai taken matankaɗi. Na yi arautaki. Na yi silke. You understand? Na yi hayaƙi fidda na koko. Ina ga ko? Yes. Na zo na yi kifi yana ganin ka mai jar koma. Understand? Na yi mana ludayin tasa. Na yi duniya mai dalla-dalla. Na yi jakar magori.
Tuntuni waɗannan obstacles da nake nunar maka, ina so in nunar maka da kai waye, ka san kanka. Understand? Ka san mene kanka. Duk kuma a cikin jeren gidan lecture na rikicin kuɗi. Learn. Saboda Pi Network sabon abu ne, Sidra sabon abu ne. Mafi yawancin mu a cikin 100% in ka tara mu, na gaya mana 95% ɗin mu gabaki ɗaya. Wallahi wannan dalilan ne na waɗannan abubuwan suka shigo da mu harkar nan. Saboda mafi yawanci a zabdan kanmu na tukunya. So mu da muka shigo harka irin wannan, me ya kamata mu yi? Kan mu sa kasala. We do respect wane mentor ka ne, wane mentor ka ne. Don't wait for him. Shi ma inda zai jefa, inda yake so ya jefa, yana neman ilimin ne. You understand? So me zai sa yana nema kana nema ba ku haɗu a can? You understand? In shi lalitar shi a cike take da kaya, kai ka salwantar da naka. Sai dai fa ka dinga cewa wane ne yake mana karatu. Me yasa ba za ku haɗu da shi a can? Inda ya je yanki fili, kai ma ka je ka yanka. You understand? So adalci shine mu cire kasala gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu bincike. Yanzu wani bawan Allah ne ya je bincike ya tura mun, wani Nuruddin. Ya tura mun ne binciken a game da Pi Network. Ya je ya tambayi ChatGPT ne. Wai menene alaƙa Pi Network da ƙasar Amurka? Ko ina ga in ban manta ba, yes. Cewa baka ganin Pi Network yana da alaƙa da gwamnatin Amurka ta bayan fage, kawai ta ƙi nunawa ne saboda yanayi da siyasar duniya da siyasar kuɗi, amma tana yin wasu tsare-tsare da dokoki domin share wa Pi Network hanya ba tare da ambaci Pi ɗin ba. To abin da ya nuna mai ya ce babu hujja kai tsaye shine conspiracy ai. Ba za ka taɓa ganin wani hujja kai tsaye ba. Kuma duk wannan abin da ChatGPT nan ya faɗa mai, wallahi ina ga ko a update ne da ne mai taken bara gurbi. Kai na faɗi wannan, ba abin da ma ban faɗa a cikin wannan tambayoyin da aka ma ChatGPT ya ba da ansa ba. Kuka karanta za ku gan shi. Babu shi. You understand? Ba gurin da ya ce mai sai yake ce mai Pi Network na iya zama yana fitowa daga ya fi fitowa daga waje, amma a zahiri yana tafiya da tsarin da zai dace da gwamnati ta yadda idan lokacin dacewa ya zo ba zai sami tozali ko ya samu matsala ba. Kammalawa gashi nan, you understand? Sai ya tambaye shi ma, kana so in nuna ma hanyoyi biyar ƙarfafa wannan zato da misali? Sai ce asalin Pi Network daga Stanford University, wannan kun sani. Kuma America ta ware ma wannan gefen na fasahar Stanford University da kamfanoni wasu kuɗaɗe a ɓoye wadda gwamnati take tallafawa ko kai tsaye ma. Ya ce aikin gina Pi SDK na yi magana a kan shi. Har na gaya muku ma SDK ɗin ma version ɗin shi guda biyu ne. Akwai Rust SDK, akwai Pi SDK. Haɗin gwiwa ne da Stellar. Na muku bayani a kan nan. Sai aka ce Stellar kuma gine-gine ne wanda ya kasance yana faruwa a ƙarƙashin mene? A ƙarƙashin abin da ya shafi gefen manyan bankuna na duniya don dacewa da sabbin gine-gine a hankali da tsare-tsare na gwamnati, misali kamar Clarity Act, ISO da Genius Act. Duk waɗannan bayanan an yi ko jiya ma ISO ɗin nan an fitar. Goyon baya kai tsaye, you understand? Goyon baya kai tsaye akan gina utility, ba wai ka sai bai zai tashi wallahi ka siya je ka make shi, ba haka suka gina shi a kai ba. Shi yasa na ce ku nemi ilimin, ku je ku yi bincike, ka fahimci abin ne. Wannan ya dace da tsarin Amurka hana crypto mai ɗaukar daraja ba tare da amfani da SEC da CFTC ba suna kai farmaki kansu. Ka taɓa ji an kai farmaki kan Pi Network duk da yawan al'umman da ya tara? Ka duba yadda yake tsara KYC. Malam ba a bani KYC ba. You understand? Tsare-tsare daki-daki a hankali. Understand? So abin da ya zo da irin wannan tafiyar wanda regulatory na compliance ba tare da yaƙi da hukumomi ba, abin da yake nunawa akwai dacewa da tsarin cikin gida, tsarin KYC mai ƙarfin sosai. You understand? So gashi nan dai duka za ku karanta ku gani, kai ma ka ƙara faɗaɗa bincikenka daga nan, daga inda wani ya tsaya kai ka sa ƙafa a wajen ka ci gaba. Na so na yi update ne ma mai taken karin kumallo. Wallahi a cikin karin kumallo da mun samu abin da muka leƙo tun farar safiya, saboda da sanyin safiya ake kama mene? Fara.
A cikin karin kumallo za ka hango abubuwa da suke nema su faru a duniya. Za ka fahimci wane irin karin kumallo gwamnatin Najeriya take so ta yi ta gefen zaɓe. Shi ma za ka iya gano, za ka iya hakaito wani abu saboda mahimmanci sosai. You understand, da abin da za su yi za ka dinga gane inda suka dosa. A cikin karin kumallo kuma za ka ƙara gane cewa yadda mutane suka cire yardarsu a cikin ina, a cikin exchange. Da wannan update ɗin mai taken karin kumallo da Allah ya bani iko na sake shi yau, da ka ji ta inda aka cire dala kusan biliyan 20 ne ko da ɗaya ma, biliyan 21 a cikin exchange na Binance aka janye su kawai saboda mutane ba su da kwanciyar hankali. You understand? Abin ya koma kawai kamar tsakaninsu da banki maraban ba su da wani maraba sosai. You understand? So, za ka fahimci yadda abubuwan suke tafiya. Saboda shi Pi an gina shi ne akan utility ba liquidity ba. Sai ta nan gefen da nake so ma na ƙara ma yi ma mutane bayani a kai saboda su ƙara gano wani abu ne. Kaga Pi Network ya samo asali daga Stanford, inda masana fasaha da tsare-tsaren CIA, NSA da Silicon Valley ke haɗuwa. So a nan gefen nan bari ka ji. Sai suka ce maka hanyoyi guda biyar ko ba a taɓa yi wa Pi kai wa Pi ƙararraki caccaka kamar sauran crypto ba. Nan gurin sai suka ce ka dai ci hankali wajen open mainnet saboda ana son Pi ya kasance regulation ready. An taƙaita kasuwar sa in closed mainnet domin kada ya saɓa wa hukumomi. Wannan na iya nufin suna jiran green light daga hukumomi ko sharaɗin doka kamar Clarity Act and Genius Act. Duk waɗannan abubuwan we said it, you understand. Akwai ma inda nake so ne mutanenmu su ji su gani. Yauwa. Pi yana ƙoƙarin haɗa ayyuka da Stellar Blockchain wanda zai iya zama hanya zuwa tsarin gwamnati da bankuna. Ba a tallata Pi ta hype ko kasuwanci ba. Ba sa tallan shi wai irin zo za ka samu kuɗi ana su, a'a, ba su yi ba. Pi Network baya shiga ICO. Na yi muku update jiya kuwa, update ɗina na jiya na faɗa muku gashi abin da bincike ya ƙara tabbatarwa. Baya shiga ICO, airdrops, a'a a'a. Amma za ka ji wasu saboda ba su fahimci abun ba za ka ji suna yana da total supply guda biliyan 100 na kasuwa, sannan ko listing da farashi gaggawa duk ba a yi ba. Wannan ya dace da tsarin Amurka da ke ƙoƙarin hana crypto da ba su da amfani na gaske. Yana nuni da cewa Pi na tafiya da doka kafin doka ta zo. To ɗan uwa, me kake so a faɗa ma duka bayan wannan? So yana da kyau dai gaskiya we need to learn saboda molanka ko a ƙaramin illa take yi wa mutane. Ba za ka iya gina kan bayanin abin da ta ilimin wasu. Kuma in kana kallon irin more especially all this kind of Web2 idea, in ka zo da issue na abin da ya shafi Pi Network fa, kullum kai a maƙaryaci kake tashi. To salon da za ka ɗauka yana da yawa. Saboda ka sa mutane su je su bincika sai ka ce musu da ka sa mutane su fahimci abun sai ka fara renon zuciyarsu da su cire kasala su yi bincike. In suna yi da kansu za su nemi. Za su gane abin da ma ka faɗa musu a bayan gaskiya ne. You understand? Amma in na ƙyale, misali ka ƙyale jama'an ka kai biris da su, za ka kana faɗa suna cewa ƙarya ne, su kuma suna tunanin gaskiya kake faɗa musu. Lokacin kuma da za a zo tsallaka titi sai ka ji an ce mota ta make wani. You understand? So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Amma dai it's very good of us mu samu we should learn gaskiya. Amma dai cikakken bayanin karin kumallo in sha Allahu gobe in Allah ya bani iko gaskiya zan yi ƙoƙari bayan na kammala wasu bincike in Allah ya kai mu. So Allah ya taimake mu, ina mana fatan alkhairi da fatan Allah ya datar da mu.